بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan babban masallacin Juma'a, masallacin Assalam da yake nan Maitama, Abuja, a wannan rana ta 15 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau muna shekara 1443. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 16 ga watan huɗu, shekara ta 2022. A hankali a hankali Ramadan yana tafiya. Daga yau dai an gama hawa, saura me? Saura gangara. Idan aka shalla gangara kuma sai yadda Allah yi. Matan mashewun illa ba da naksuhu. Daga abu ya kai cika kuma abin da ya saura shine sai fara raguwa. To Allah ya sa muna cikin wayanda aka yanta daga wuta zuwa aljanna a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya ba mu ikon cin moriyar sauran kwanakin da suka saura a cikin watan. Kada a yi abin da Bahaushe yake cewa an ci wawa an watse. Allah ka gafarta mana. Na'am, Allah rama, ina muka kwana?
وإن يونس لمن المرسلين.
Iz abaka.
إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa inna Yunus, lalle Yunus laminal mursalin, yana cikin manzanni. Annabi Yunus annabi ne babba mai daraja, shine Yunus ibn Matta, shine Yunus dan Matta. Ya zo a hadisi ingantacce, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, kar ku fifita ne akan Yunus dan Matta. Wannan shi zai nuna maka matsayin Yunus a wajen Allah madaukakin sarki. Manzan Allah a matsayinsa na wanda ya fi kowa a duniya, Allah ya fi son sa fiye da kowa, ya fi kowane annabi daraja, ya fi kowane annabi ɗaukaka, amma yake cewa sahabbai la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta. Manzan Allah yakan irin waɗannan maganganu a babin tawali'u, sai dai a cikin maganar akwai nuna darajar wanda ake magana a kansa. Yunus ibn Matta an tura shi zuwa ga wata alƙarya da ake cewa Ninawa. Ninawa nan ne garin su Yunus ibn Matta inda aka tura shi. Idan ba ku manta ba, satin da ya gabata mun yi magana akan tafiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa ina? Zuwa Ɗaif, da irin wahalar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha a wannan tafiya. Da kafa annabi ya wannan tafiya, ya haura wannan dutse, ya je garin Ɗaif. Duk ƙauyukan da ke tsakanin Makka da Ɗaif ba ƙauyen da annabi bai shiga ya wa'azi ba, amma ko mutum ƙwara ɗaya ba a samu ya musulunta ba. Kuma kar ku manta, a wannan shekarar babban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Ɗalib, Allah maɗaukin sarki ya masa me? Ya masa rasuwa. A wannan shekarar Khadija, uwar gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mata me? Ya mata rasuwa. Manya-manyan filas guda biyu da suka yi supporting na da'awar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaman tarihi shekarar suna kiranta shekarar bakin ciki, saboda waɗannan mace-mace da aka yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma a wannan yanayi manzan Allah ya fita da'awa. A wannan yanayin shi zai nuna muku matsayi da muhimmancin da'awa. Ya je fada ya wa'azi, fada suka ƙi su karɓa. Ya ce to ku bani dama in shiga gari in yi wa talakawa ko za su karɓa. Ashe an sa matasa da wawayen gari su jefi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An bi manzan Allah ana jifansa da shi da Zaid bin Harisa da ya raka shi kilomita 3, ana bin su ana jifa. Zaidu sau uku yana faɗi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya tsaye da shi kyam bai kai ƙasa ba, amma malamai sun ce jini ya gangaro daga kan manzan Allah har ya shiga cikin takalminsa. To daga nan suka je wata gona, bayan sun samu sun rabu da yaran sun koma, inda a wannan gona a nan suka fake, inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya addu'a sannan mai ban tausayi, wacce Allah rama ya karanta mana addu'ar satin da ya wuce. Mun ce mun dawo zai ƙara karanta mana. A karanto mana addu'a na Allah rama.
اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس، أرحم الراحمين. أنت رب المستضعفين وأنت ربي، إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتجهمني أو إلى عدو ملكته أمري؟ إن لم يكن بك علي غضب فلا أبالي، ولكن عافيتك هي أوسع لي.
Allah sarki.
أعوذ بنور وجهك الكريم الذي أشرقت به الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة أن ينزل علي غضبك أو يحل علي سخطك.
لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بك.
Wannan ita ce addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi.
نعم.
Addu'a ce mai ban tausayi. Wasu kalmomin ma ba za ka iya fassarawa ba saboda tausayin da ke cikin kalmomin. Allahumma ilayka ashku da'fa quwwati. Ya Allah, ya zuwa gare ka nake kai raunin ƙarfi na ya Allah. Wa qillata hilati. Ya Allah, ya zuwa gare ka nake kai kukan dabarata ta ƙare. Ƙarancin dabarata ta ƙare, na rasa yanzu wace hanya ta saura wacce zan bi. Shine wa qillata hilati. Wa hawani ala nas. Ka ji wata kalma in kana fassara ta sai ka ji kamar da za ka kai kanka. Ina kai ma kukan yadda mutane ke wulaƙanta ne ya Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce anta rabbul mustata'afin, ce ya arhamar rahimin, ya kai mafi jin kan masu jin kai, anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi, kai ne ubangijin masu rauni da ake wulakantawa ya Allah, kuma kai ne ubangijina. Ka ji irin kalmomin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake amfani da su. To ba shi zai baka tausayi ba. A ƙarshen addu'ar sai yake cewa in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali.
إلى من تكلني؟
Ina maganar ƙarshen addu'ar, na tsallaka ne. Yace in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali.
يكن بك علي نعم.
Ya Allah, duk wannan wulakancin da aka mana, duk wahalar da na sha, in dai kai baka yi fushi da ni ba, to ni wulakancin da aka mun bai dame ni ba. Ku ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk wulakancin nan da aka masa, da jifan da aka masa, da wahalar da ya sha, shi abin da bai so dai Allah ya fushi da shi. Ya Allah, in dai kai baka yi fushi da ni ba, ya Allah, duk musifa da wahalar da na sha da wulakancin da aka mun, ya Allah, ni bai dame ni ba. Ya ce walakin na afiyataka hiya awsa'u li. Sai dai ya Allah, idan ka bani lafiya, ka kawo mun taimakonka, ka tsallakar da ni daga wannan bala'i da nake ciki, to na fi son haka ya Allah. Wanda duniya, duk duniya ba mai daraja sai ke faɗin wannan magana. Allah ka gafarta mana. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun san me ya faru? Manzon Allah bai bar wurin ba sai ga malakul jibal, mala'ikan da Allah ya danka wa sarrafa duwatsun duniya gaba ɗayansu. Mala'ikan ya zo ya ce ya kai Muhammad, Ubangijinka yana gaida kai. Allah ya ce in sanar da kai, in ka amince, wannan manya-manyan duwatsu guda biyu da ke gefen garin Ɗa'if, in ɗauko su in murtsike mutanen garin gaba ɗaya, a kwankwatse su su mutu, a yi ƙurin ƙus, sai dai a tuna da su a tarihi. Allah ya ce amincewarka kaɗai ake buƙata, in ka amince abin da zai yi kenan. Kusa mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah, kada a halakar da su. Aka ce duk da wulakancin da suka maka? Ya ce to ai su ko ba su musulunta ba, in an yi sa'a wata ran 'ya'yansu ko jikokinsu waɗanda za su haifa nan gaba sai su musulunta, ko da su ba su yi musuluncin ba. Yau ki je Ɗa'if, in Allah ya yarda mutumin Ɗa'if kafiri ƙwara ɗaya babu, dukkan su musulmai ne. Addu'ar manzon Allah ta yi amfani ko ba ta yi amfani ba? Ya ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamu. Ya Allah, ka shiryar da mutane na, ba su sani ba ne ya Allah ya sa su kai mu wannan wulakanci. Da sun san matsayina a wajenka da ba za su yi ba. Ba su sani ba ne ya Allah. Ku ji ƙauna irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi da san manzon Allah ne, al'ummar manzon Allah ba ƙwara ɗaya da zai shiga wutar jahannama, babu shi. Da duk aljanna za mu shiga. To amma Allah ya riga ya hukuncinsa, sai an samu 'yan wuta, sai an samu 'yan me, sai an samu 'yan aljanna. Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Ya Allah, ka sanya mu cikin 'yan aljanna, kar ka sa rabon wuta a cikin mu. Masu gonan nan sun hango manzon Allah tare da yaransa, wa da ƙani ne. Ƙanin sai tausayi ya kama shi, sai ɗauko inabi sai ya ba bawansu. Suna da wani bawa da ke musu hidima. Je ka kai wa mutumin can da ake ta wulakantawa. Wannan bawa ya zo kawo ya miƙa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi da ya karɓa, da zai sa inabin a bakinsa, tun da suka taso ba wanda ya ba su abinci.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bismillah, da sunan Allah. Sai mamaki ya kama wannan bawa. Sai kalimar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hazihi kalima la taquluha ahlu hazihi albilad. Wannan kalmar da ka faɗa da zaka ci abinci ka ce bismillah, to mutanen nan ƙasar su ba sa cewa bismillah in za su ci abinci. Sai manzo Allah ya daga kai ya kalle shi da idanunsa masu ban tausayi, ya ce kai kuma kai ne waye? Ya ce ni bawa ne. Kai bawa ne? Ya ce eh. Ya ce me sunanka? Ya ce sunana Addas. Sunanka Addas? Eh. Manzo Allah ya ce menene addininka? Ya ce ana nasrani. Ya ce ni kirista ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to daga ina ka zo? Dan nan ba ƙasar kiristoci ba ne. Sai Addas ya ce min ƙaryati Ninawa, na fito ne daga garin Ninawa. Sai manzo Allah ya kalle shi ya ce Allahu akbar, qaryatu rajulin salih Yunus ibn Matta. Ka fito daga garin mutumin kirki shine Yunus dan Matta. Yanzu muka ce kenan Yunus dan Matta mutumin wani gari ne? Mutumin garin Ninawa ne. Sai ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tabbatar da Addas ya ce ya fito daga Ninawa, sai ya ce qaryatu rajulin salih Yunus ibn Matta. Ita Ninawa tana can cikin ƙasar Musul, a nan ne ita Ninawa take. Wannan magana ta ba Addas mamaki. Ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa ta'rifu Yunus ibn Matta? Ta yaya aka yi har ka san Yunus dan Matta? Karo da farko manzon Allah ya kalle shi ya murmushi ya ce kana nabiyan wa ana nabi. Yunus dan Matta ya kasance annabi ne, ni ma annabi ne, mu annabawa mun san juna mu community ɗaya ne. Nan take Addas ya faɗi ƙasa ya kama kafar manzon Allah yana sumbantar kafar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Masu wannan bawa suna hange, kuma dama ƙarin ne mai ɗan tausayi tausayi. Yayin ya kalli ƙarin ya ce to ka ganka wajen karambani, yanzu ga nan zai bata maka bawan naka, wajen neman gida za ka rasa ido gaba ɗaya, wai kai ga kan mutumin kirki. Bayan Addas ya dawo sai suke cewa da shi kai me ya haɗa ka da sumbantar kafar wannan mutumin, kai ma da kake da addini, ai addinin ka yafi addinin shi. Addas ya kalle su ya ce kalla thumma kalla, ya ce ba haka ba ne. Ya ce kun ga wannan mutumin da ake wulakantawa? Suka ce eh. Ya ce laisa ala wajhil ardi afdala minhu indallah. Akan doron wannan ƙasar duk duniya babu wanda ya kai wannan daraja a wajen Allah madaukin sarki, wannan mutumin da kuka ana wulakantawa. Wa yake faɗin wannan magana? Addas, wanda ba musulmi ba ne, amma yana da ilimi na addinin mai addinin Kiristanci da ya samo tun daga ƙasarsa inda aka yi annabin Allah Yunus ibn Matta. To shi annabi Yunus lokacin da Allah ya tura shi, kuma abin da zai baku sha'awa, manzan Allah da ya baro wannan wuri akan hanyarsa ta dawowa Maka, ya tsaya yana yin sallah. An yi wa mutane wa'azi sun ƙi su yi aiki da wa'azin. Sai ga manzan Allah yana sallah, mala'iku suka zo za su wuce, suka ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, suka tsaya suna sauraron karatu. Abin nan aljanu suka zo suna za su wuce, mutane sun ƙi, ga aljanu sun yi me? Sun saurara. Shine Qur'ani ya ce wa is sarafana ilayka nafaran min aljinn.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء وليس له من دونه أولياء.
Na'am.
أولئك في ضلال مبين.
Yace qul uhiya ilayya annahu istama'a.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
Yace wa annahu lamma qama Abdullahi.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Duka waɗannan ayoyin suna ba da labarin aljanu da suka saurari karatun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzan Allah yana sallah, sai ga su aljanun su yi imani. Annabi bai gansu ba, bai san sun saurara ba, sai da Allah ya masa wahayi. Ya ce qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Ka gaya wa mutanen duniya kana sallah wani group na aljanu sun saurari karatunka, da kansu suka ce mun ji wani abin karantawa mai ban mamaki. Ya hadi ilar rushdi, wannan abin karantawa mai ban mamaki yana shiryarwa zuwa ga tafarki na gaskiya. Fa'amanna bihi, sai muka yi imani da shi. Aljanu suka ce walan nushrika bi rabbina ahada, daga yau har abada ba za mu ƙara yi wa Allah shirka ba, mu ma mun zama mai, mu ma mun zama musulmai masu imani. A wace aya ce wa in sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu. Da suka zo manzon Allah yana karatun Qur'ani, da suna surutu, suna jin karatun Qur'ani, sai suka fara yi wa junansu magana, suna ansitu ansitu, kowa ya saurara, kowa ya saurara, saboda suna sauraron karatun Alqur'ani, Alqur'ani mai girma. Akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta dawa daga Da'ifa ne, mutane sun ki sun karɓa, to ga aljanu sun karɓa, dan Allah ya sanya ya zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su mutanen Ninawa adadin su sun kai mutum 100,000, har ma da ƙari, sun haura mutum 100,000. Kenan babban gari ne. A irin wancan lokacin da ba mutane da yawa a duniya, aka ce akwai mutane da suka kai 100,000 a gari ɗaya, garin yana da girma. Bayan yanzu ba ne da ake da manyan birane, a gari ɗaya ka samu mutum miliyan 5, miliyan 3, miliyan 4. Annabi Yunus ya musu wa'azi, ba irin wa'azin da Annabi Yunus bai musu ba. Mutanen garin da suka kangare, yayi wa'azi, yayi wa'azi, suka kangare. Maimakon haka sai ƙoƙarin ɗaukar matakan halaka shi ma suke yi. To daga nan Annabi Yunus ya fusata, ya ce ya Allah, mutanen da tuna sun ƙi su imani da kai, ya Allah ka halakar da su gaba ɗaya, ya Allah ka halakar da su a kwana 3, deadline, ya Allah ka halakar da su. Allah ya ce an karɓi addu'arka, an karɓi addu'arsa. Ya ce to mutanen gari, wanda yake da kayan abinci ya cinye kamin kwana 3, wacce ta tara zannuwa duk ta ɗaura su kamin kwana 3, wacce ta ɓoye gwalagwalai duk a fiddo a saka kamin kwana nawa? Kwana 3 shine deadline. Kwana 3 na cika duka Allah zai halakar da ku. Nan take manyan gari suka fara mitin, suka ce kai mutumin nan fa mun san annabin Allah ne, mu shafa wa kanmu ruwa, tun da kaji har ya ce bayan kwana 3 Allah zai halakar da mu, bayan kwana 3 Allah zai halakar da mu. Shi ko bayan ya musu wannan sanarwa ya fita ya bar gari, ya kuma bakin gari.
Suka ce mu gaggauta tuba. Ai nan take wayannan mutane suka tuba. Suka ce mu ta roƙon Allah, Allah ya janye mana wannan azaba kamin kwana 3 su cika. Duk matar da take da ɗa aka karɓi ɗan, mai lura da ɗan daban, abinda ake so kawai ta yi ta addu'a tana ƙanƙan da kai ga Allah. Aka raba kowace mai ɗa da ɗanta. Kun san wani abu? Wannan tuba da suka yi da ƙanƙan da kai da suka yi ga Allah, sai Allah maɗaukin sarki ya ce azaban nan da aka ce za a kawo a janye ta tunda sun tuba sun dawo zuwa ga Allah. Annabi Yunus yana can ya bar gari, ya san za a halaka gari bayan kwana nawa? Bayan kwana 3. Kwana 1, 2, kwana 3 ya cika, an shiga na 4. Ya ce ya labarin mutanen nan an gama da su? Aka ce mutanen nan suna nan babu abin da ya same su. Annabi Yunus ya ce to an samu matsala. An samu me? Matsala. Me yasa aka samu matsala? A shari'ar su duk mutumin da ya karya hukuncinsa hukuncin kisa ne. Duk wanda ya karya hukuncinsa hukuncin kisa ne. To shi ga yanzu ya zo ya ce za a halakar da garin bayan kwana 3. Kwana 3 ya cika ba a halakar da mutanen garin ba. Kenan me zai zama hukuncinsa? Hukuncinsa sai zama hukuncin kisa. Me yasa Allah ya janye azabar? Saboda tuba da suka yi. Shi yasa Qur'ani mai girma ya ce a tarihin duniya ba a taɓa samun waɗanda annabin su ya addu'a Allah ya halakar da su ba, kuma Allah ya shirya zai halakar da su ɗin, suka tuba, Allah ya karɓi tuban su ya janye azabar, sai mutanen annabi Yunus su kadai ne. Suratu Yunus.
ولولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين.
Allah ya ce ba taɓa samun wata alƙarya wacce azaba ta zo za ta halakar da su suka yi imani, imanin ya amfane su ba. Allah ya ce sai mutanen annabi Yunus su kaɗai ne a tarihin duniya za a halakar da su, suka yi wa kansu ƙiyamun laili, suka yi wub suka tuba, kuma Allah ya ce ya janye me? Ya janye halakarwar. Ai ba ku manta ba, Fir'auna shi ma da za a halakar da shi yayi ƙoƙarin tuba. Hatta idza adraka hulgaraqu.
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به، لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Me Allah ya ce da shi ala ramma?
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Fir'auna da aka zo za a nutsar da shi, ya ga mutuwa ƙarar Allahn ƙarya, ya ga za a notar da shi a cikin ruwa, wai shi ga ɗan renin wayo, wato bari yanzu ya yi wuf kawai musulunta, ya yi wuf ya musulunta. A kowace za ka tana ta jira, duk wani iya shege da ita ake yi, wai yayin ta ga mutuwan ta zo to sai ta tuba, sai ta gyara. Wa ya gaya miki ana iya gyarawa mutuwa ta zo? Ba a gyarawa. Ai ka'ida guda ɗaya ce, almar'u ya mutu alama asha wa yub'asu alama mata. Shi mutum yana mutuwa ne akan abin da ya rayu a kansa, sai a tada shi akan abin da ya mutu a kan shi. Duk abin da kika rayu a kansa to a kansa zaki mutu. Akwai wacce ba ta da aiki banda sauraron waƙar Indiya, wai sai da ta zo za ta mutu, wai sai aka zagaye ta yan da dangi ana ki ce la ilaha illallah, ba horonta da la ilaha illallah sannan take raye, banda tsiya da tumasanci da sauraron waƙar Indiya, ba ta da aiki. Da an ce ki ce la ilaha illallah sai ta ce hoti ho hoti ho, ta cika da hoti ho.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم
Walal ladzina
ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Wanda ya ta tsiya, ya ta shegantaka har sai da mutuwa ta zo za ta ɗauke shi, sai ce yanzu kan na tuba. Allah ya ce wannan ba zan karɓi tubar shi ba. Haka waɗanda suka mutu suna kafirai, Allah ya ce ba zan karɓi tubar su ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yaqbalu tawbata abdin ma lam yugargir. Allah na karɓan tuban bawa kamin bawa ya kawo gargara. Sai da kaga ta ƙare, yanzu fa lahira zaka koma, kai ɗan renin wayo, wai bari yanzu kuma ka tuba. Allah ba zai saurare ka ba. Sarkin kiɗa baya da subhanallahi walhamdulillah ya rayu ba, ya rayu ne akan me? Kiɗa. To ba zai mutu yau ba. Kuma sarkin kiɗa bai mutu a ranar ba. Ran da aka zo aka ce aka rama kalla, yau fa abu ya canja. Ya ce me ke faruwa? Aka ce sarkin kiɗa ba gangama amma da baki yake kiɗa, taratandam taratandam taratandam. Ya ce to yau sarkin kiɗa zai cika, don abin da muka san shi da shi kenan. Kuma a ranar sarkin kiɗa ya mutu. Allah ka gafarta mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa tun da rayuwarmu. To ita wannan ƙa'ida, Fir'auna da ya ga za a nutsar da shi, ƙala sai ya ce amantu, na yi imani. Ya yi mai imani. Da ana zaune lafiya wannan kare za ta yi kai shi aljanna. Sai ya ƙara yin kalmar shahada ta mutanensu, annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila, ba abin bautawa da gaskiya sai wannan da bani isra'ila ke bauta mashi. Wane ne bani isra'ila ke bauta mashi? Allah. Kenan kalmar shahada yayi, wannan kadai ta isa ta kai shi aljanna. Ya musulunta sau biyu kenan. Ya ƙara cewa kai wa ana minal muslimina, ni ma fa ina cikin musulmai. Ya ƙara musulunta. Ya musulunta sau nawa? Sau uku. Amma Allah sai ce masa al'ana, sai yanzu ne zaka musulunta? Da kaga mutuwa sai yanzu zaka musulunta? Wa qad asaita qablu, alhali can baya kai ta sabo, wa kunta minal mufsidin, ka kasance cikin masu banna. Sai yanzu da kaga mutuwa kuru-kuru ka ce wai zaka musulunta. Musuluncin naka har sau uku ko guda ɗaya ba karɓa ba, aka wuce da shi wutar jahannama. To mutanen Annabi Yunus, wai to every rule there is exception. To su ne exception to the rule. Su kaɗai ne waɗanda har ga mutuwa ta zo za a halakar da su, amma suka dawo suka musulunta suka tuba, Allah ya karɓi tubansu. To wannan yasa Annabi Yunus ba zai iya dawowa wajen mutanensa ba, dan ya san ya dawo hukuncinsa shine hukuncin mai kisa. Bai san cewa mutanen sun musulunta ne Allah ya janye ba. Saboda haka hankalinsa ya tashi. Ubangiji ya ce ya karɓi addu'an nan. Yana cikin ɓacin rai da damuwa, ya kama hanya ya tafi ya bar garin. Allah bai bashi izini ya bar garin ba. Wannan tafiya da ya ba da izinin Ubangiji ba, shi Ubangiji ya fushi da shi. Ubangiji ya yi me? Fushi da shi. Kamata ya koma garin, ya ji halin da suke ciki, ya ci gaba da musu wa'azi in ma ba su musulunta ba. Sai ya kama hanya ya bar me? Ya bar garin, ya bar jama'arsa, ya bar duty da Ubangiji ya dora masa na ya zauna garin ya ci gaba da wa'azi da da'awa. Yana zuwa kuma sai ya samu jirgin ruwa. Shine Allah ya ce iz abaka, yayin da ya gudu.
إذ أبق إلى الفلك المشحون.
Allah ya ce yayin da ya gudu ilal fulki, zuwa wani jirgin ruwa mashhun, wanda aka yi walodi aka makare shi da mutane da kaya, shi ma ya je shiga cikin wannan jirgin ruwan. To yanzu ya shiga cikin jirgin ruwa, jirgin ruwa ya nausa cikin teku. Me ya faru a rama?
فساهم فكان من المدحضين.
Allah ya ce fasahama, sai ya ƙuri'a, fakana min almudhadin, sai ya zama cikin waɗanda aka rinjaye su. Yadda abin ya faru, Abu Huraira radiyallahu an, Imam Dabari ya rawaito hadisi kai tsaye zuwa ga Sayyidina Abi Huraira cewa lokacin da ya zo shiga cikin wannan jirgi, jirgi ya fara mai tafiya, kawai sai ga wata iska mai ƙarfi. Wannan iska mai ƙarfi ta zo ta rinka tada taguwar ruwa. Ƙarshe jirgi ya fara hajijiya.
Jirgi zai me? Zai nutse a cikin ruwa. To ya za a yi ga jirgi zai nutse a cikin ruwa? Annabi Yunus yana ganin haka sai gane laifinsa ne zai shafi sauran jama'a. Sai ya fara shela, ya ku jama'a, cikin wannan jirgi akwai bawa da ya gudu wa ubangijinsa. Idan ba a ɗauki wannan bawa an jefa cikin teku ba, wannan jirgin zai nutse, kowa ya halaka. Aka ce wane ne wannan bawan? Ya ce ni ne. Kai ne? Ya ce eh. Ku ɗauke ni ku jefa cikin teku in kuna so jirgin nan ya tsaya lafiya kalau. Mutanen jirgin suka ce ya za a yi haka haka da mu ɗauki mutum mu jefa cikin ruwa? Wannan ba zai yi ba. Mun dai da a yi ƙuri'a, wanda ƙuri'a ta faɗa kan shi sai a ɗauke shi a jefa cikin ruwa. Jirgi na hajijiya a ruwa, aka yi ƙuri'a, ƙuri'a ta faɗa kan Annabi Yunus. Ya ce to kun ga ƙuri'a ta faɗa kaina, ku ɗauke ni ku jefa ni. Suka ce a'a, sake, watakila kuskure aka samu. Aka sake ƙuri'a karo na biyu, ƙuri'a ta sake faɗawa kan Annabi Yunus. Ya ce na gaya muku ba ku da lokaci, the time is just around the corner, ku ɗauki mataki. Suka ce a sake yin ƙuri'a. Aka sake yin ƙuri'a na uku, ƙuri'a ta faɗa kansa. Ya ce to yanzu kun tabbatar, ku ɗauke ni ku jefa. Aka zo aka ɗauke shi, sun yi kamar za su jefa, suka ce kai, mu ɗauki mutum ɗan adam ɗan uwanmu mu jefa cikin ruwa, wannan ba zai yiwu ba. Annabi Yunus sai ya daka tsalle da kansa sai ya fada cikin ruwa, saboda a ceci zuwa a ceci jama'ar da ke cikin jirgin. Yana fadawa cikin ruwa, mai faru ala rama? Faltaqamahu.
فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Ana jefa shi a cikin ruwa, faltaqamahu alhut, yana fadawa cikin ruwan nan sai kifi ya haɗe shi. Wa huwa mulim, yana abin zargi, inji Allah madaukakin sarki. A wata ruwayar, su mutanen ne suka ɗauko shi za su wurga shi cikin ruwa da kansu. Idan suka zo nan, abin nan jirgin ruwan ta can baya, sun ɗauko shi za su jefa, suka ga wani ƙaton kifi ya buɗe baki, suka ce ba zai yi a jefa shi nan ba. Suka dawo ta wannan gefen za su jefa, suka ga wani ƙaton kifi ya sake buɗe baki. Aka zagayo ta nan za a jefa shi, suka ga ƙaton kifi ya sake buɗe baki, suka ce ba zai yi mu jefa ka wannan kifin ya haɗe ka ba, ba zai yi ba. Suna sake shi sai daka tsalle da kansa sai ya fada. Yana fadawan kuma falta kama hulhutu, sai kifin ya haɗe shi. Kifi yana haɗe shi sai ƙarƙashin ƙasa. Malamai suka ce Ubangiji ya sanar da wannan kifi, da na jefo maka bawa na ka haɗe, inni lam aj'alhu laka rizqan, ba na jefo maka shi a matsayin abinci ka yi breakfast ba ne, ba saboda wannan na jefo maka shi ba, ba shi ne dalili ba. Innama ja'altu baɗanaka lahu wi'an, cikin ka ne kawai nake so ya zama jakar da zai zauna a ciki, saboda haka ba abincinka ba ne, kar ka tauna. In ba haka ba zai tattauna, in ya tattauna mai zai faru? Zai cutu. Malamai suka ce haka ya shiga cikin kifin ya zauna, haƙoran kifin ba su karta fata shi ba, kifin bai karya masa ƙashi ba, yadda yake da ransa da lafiyarsa haka Allah ya zura shi a cikin kifin, ya je ya zauna a cikin wato cikin kifin, kifi kuma ya ƙasa da shi, kifin sai da ya je can ƙarƙashin teku. Yana can ƙarƙashin teku a lokacin da ya rinka jin wasu sauti, Da ba zai iya gane menene ma'anar sautin ba. Ya ce, ya Allah, sautin me nake ji? Allah ya ce dabbobin ruwa na ƙarƙashin teku su ne ke yi wa Allah tasbihi. To dabbobin ƙarƙashin teku suna yi wa Allah tasbihi, balantana shi. Nan take sai fara subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shi yasa Allah ya ce
النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Me ya faru?
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Allah madaukin sarki ya ce wa Zannun, ka ba su labarin Zannun, ma'abucin kifi kenan, shine Zannun. Wane ne Zannun? Shine Annabi Yunus. Iz zahaba, yayin da ya tafi ya bar mutanensa, mugadiban, a fusace. Allah ce fa zanna allan naqdir alaihi. Annabi Yunus ya ɗauka Allah ba zai fushi da shi ba, ya ɗauka ba laifi ya aikata ba balle Allah ya azabtar da shi. Shine fa zanna allan naqdir alaihi. Ba wai ya zaci Allah bai da ikon da zai hukunta shi ba ne, a'a, ya ɗauka bai laifi ba, Allah ba zai fushi da shi saboda wannan ba, inda ya sani ba zai aikata ba. Allah ya ce fanada fi zulumat, sai gashi yana kira a cikin dufai, ga duhun dare, ga duhun teku, can ƙarƙashin teku kifin ya tafi, ga duhun cikin kifin, an samu duhu nawa? Duhu guda uku, shine fi zulumat. Mai riƙa cewa? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ba abun bauta da gaskiya sai kai Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, lalle ni na kasance cikin azzalumai ya Allah. Allah ya ce da ya ta maimaita wannan kalma, fastajabna lahu, sai muka ansa mashi, wa najjaynahu min al-gam, muka tsallakar da shi daga bakin ciki. Allah ya ce wa kazalika nunjil mu'minin, kaman haka ne muke tsiratar da mutane masu imani. Allahumma ja'alna minal mu'minin. To yanzu ga Annabi Yunus yana cikin cikin kifi, yana ta me? Yana ta yi wa Allah tasbihi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce da'awatu Zannun, wannan addu'a ta Zannun da ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, manzon Allah ya ce duk halin da bawa ya shiga na damuwa ko bakin ciki, in dai karanta wannan addu'ar Allah zai tsallakar da shi. Allah zai me? Tsallakar da shi. Ki riƙe la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Baki da buƙatar zuwa wajen boka, wannan ta ishe ki. Kishiya ta sa ki gaba, in ma yar gidan sarkin aljanu ce, riƙe wannan, ba ta yi cutar da ke, ba abin da zai same ki. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ku tambayi alarama da kidnapper suka sace su aka shiga kogo, wannan addu'ar alarama ya nausa ta shi kansa bai san iyaka ba, da shi da sauran Ashabul Kahfi warraqimi. Daga ƙarshe Allah ya kuɓutar da su ko bai kuɓutar da su ba? Allah ya kuɓutar da su. Kuɗi aka ba da aka karɓo su, wallahi babu wanda ya ba da kokobo. Allah ya nuna ƙarfin ikonsa, kuma aka sako su ana masu girmama su, ana ma roƙon addu'a a wajensu. Kuma waɗanda suka kama su alarama, wallahi ba a yi wata ɗaya ba, mafi yawansu sai da Allah ya ba da nasara aka kamo su, mafi yawansu sai da Allah ya ba da sa'a aka kashe su. Ya danna musu addu'ar Zannu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Rike wannan ki ta bugawa. Dangin miji sun saki a gaba, buga musu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kawaye sun saki a gaba, sai sun ga bayanki, buga musu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Duk waɗanda suka saki a gaba a duniya, riƙe wannan ki tai. Suna can suna kulle kulle, ke kuma kina nausu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. A kara Da kwai da dutse, in kika ga dama ki rantse kwai ne zai fashi. Ƙarya nake? Aka ɗauko dutse da kwai aka ce a buga, wane ne zai fashe? Kwai shi zai fashe. Wannan ki rantse tun kamin a buga. Yadda kika san kwai ne zai fashe, ke zaki nasara a kansu in Allah ya yarda. To yanzu Annabi Yunus yana ta wannan addu'a, mala'iku suna jin wannan addu'a. Sai mala'iku suka rinka cewa ya rab, sautun da'if fi makanin garib, ga wani sauti mai rauni, kamar bayan muka fara jin wannan sautin ba, sai dai a wani bakon wuri inda ba a nan muka saba jin sautin na fitowa ba. Sai Allah ya ce bawana ne Yunus ya saba mun, shi ne na sa shi gidan kurkuku a cikin cikin kifi ƙarƙashin teku. Suka ce ya rabbana, Yunus allazi yas'adu ilayka minhu fi kulli yawmin wa layla amalun salih, wannan Yunus mai ƙoƙarin ibada wanda dare da rana aikin ƙwarai daga wajensa yana tasowa zuwa nan, kullum muna ganin ayyukansa na ƙwarai suna wucewa wajenka. Allah ya ce ƙwarai shi. Suka ce ya Allah, me yasa ba za ka tausaya masa ba saboda aikin ƙwarai da ya kasance yana yi a baya, ya Allah? To wannan sai Allah ya tausaya masa. Shi ne Allah ya ce falaula
فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Allah ya ce ba domin Annabi Yunus ya kasance cikin masu yi tasbihi ba, Allah ya ce da na bar shi a cikin cikin wannan kifi, cikin kifin ya zama kabarinsa har zuwa ranar tashin alkiyama. To amma saboda ayyukansa na ƙwarai ya kasance cikin masu tasbihi, wannan yasa Allah ya tausaya masa. Da wannan ne malamai suka ce ayyukan da kake yi na ƙwarai sanda kake lahiya baka da matsala, to sukan taimake ka a lokacin da ka shiga halin kakani ka yi. Shine ma'anar ta'arraf ila Allah fi raka ya arifuka fi shidda. Ka je ka introducing din kanka a wajen Allah, Allah ya san da zamanka lokacin da baka da matsala. To idan ka shiga matsala sai ka zo wajen Allah, to a lokacin Allah zai ce eh, kai na san ka, dama kana tare da ni, bari in biya maka buƙatar ka. Sanda kike lafiya baki da matsala, ba ruwanki da Allah, baki je kin introducing din kanki ba, baki kai kanki da kanki ba, sai da kika shiga matsala yanzu da bala'i, na shiga uku, to Allah dai kawo agaji. To za ki shiga uku har sau uku, tara kenan, ba uku kaɗai za ki shiga ba, kuma agajin zai wahalar da ke. Sanda kike lafiya baki da matsala, to a lokacin ne Allah yake so ya san ki a matsayin mai ƙaunarsa, ya san ki a matsayin mai bauta masa, ya san ki a matsayin mai yi masa biyayya, ya san ki a matsayin mai yin addu'a, kina neman alkhairansa, kina neman tsari daga sharrori. To sanda kika shiga bala'i, daga kin yi addu'a sai Allah ya ce, mala'iku sai ya Allah, wannan fa matan nan ce ya Allah, wacce kullum muna ganin alheranta ina, ya Allah ka ansa mata. Mala'iku sai su miki shafa'a, sai Allah ya ce ya ansa, a biya miki buƙatar ki. Ba sani ba ko an gane karatu. Amma ba ruwanki da Qur'ani daga Ramadan sai Ramadan, kika samu matsala a can cikin Almuharram ko Rajab, to kin shiga uku. Hadisi ya inganta, in ba ku manta ba, mutane guda uku da suka shiga kogo, iska ta turo katon dutse ya toshe bakin kogon. Ai duka mutanen guda uku kowa ya yi tawassuli da wani aikin ƙwarai da ya san yana waje bai da matsala, Allah ya karɓa. Da wannan ayyukan nasu na ƙwarai suka roƙi Allah, Allah ya buɗe su ko bai buɗe su ba? Allah ya buɗe su, sun fito. Shine ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Shine falaula annahu kana min al-musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ana nuna mun lokaci yayi, nan za mu dakata, sai darasi na gaba za mu ji to ya aka kare da Annabi Yunus, ya aka yi fito daga cikin kifin, kuma a ina ya koma garinsu ko bai koma garinsu ba. Ƙur'ani zai ba mu labarin yadda aka yi duka.
Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Akwai tambayoyi da aka rubuto. Wata 'yar uwa ta ce, "Malam, ai mun bayani akan yadda ake wankan janaba." Yadda ake wankan janaba. Wannan tambaya ce take da muhimmanci ƙwarai da gaske. Dole musulma ya zama ta san yadda ake yin wankan janaba. Ina fata an fahimci wannan. Wanka da na janaba da na haila da sauran wanka na ibada, dukkansu siga ɗaya suke da shi. Suna bambanta ne kawai a wajen me? A wajen niyya. Suna bambanta a wajen me? A wajen niyya. An gane wannan? Ya ake yi? Akwai siffa guda biyu. Siffa ta farko shine wacce in kin ya wadatar. Siffa ta biyu, ita in kika yi ta kina da ƙarin lada. Kina da me? Ƙarin lada, domin kin yi due process, kin bi due process na yadda ake yi. Wace siffa ce wacce ta wadatar? In dai kika game jikinki gaba ɗaya da ruwa a wajen wankan, kika buɗe tap, ruwa rinka kwararo miki daga ina? Daga sama. Kika cuccuɗa kanki da kunnuwanki da ko ina jikinki, inda ke da naɗe naɗe a jikinki, kika tabbata cewa duka kin wanke, ruwa ya game jikinki gaba ɗaya, babu inda ruwa bai game a jikinki ba. To daga nan kawai abin da zaki sai ki wanke gabobin alwalanki sau ɗaɗɗaya ma wadatar, ba sai ki yi sau uku ba. Wankan janaba yayi. Wankan janaba yayi me? Ya wadatar. Saboda kin game jikinki da me? Ruwa ko ina kin wanke, sannan kin zo kin wanke gabobin alwalanki. Abin da ke da muhimmanci shine kurkura baki da shaƙa ruwa a hanci da fyacewa. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a wajen wankan janaba. Magana mafi ƙarfi, wajibi ne sai kin yi. In kika yi wankan janaba baki wannan ba, wankan janaban naki da saura. Ina fata an fahimci wannan. A wajen kan wankan janaba, shi karan kansa baki waje ne ba ciki ba ne. Da aka ce a game jiki da ruwa, kenan sai ya shiga har cikin baki. Ina fata an fahimci wannan. Sai an kurkure baki a ciki. Hanci a shaƙa a fyace, nan ma malamai suka ce waje ne. Me hujjar su? Suka ce duk inda gashi baya fitowa a cikin jikin ɗan adam sai a wajen jiki. Gashi na fitowa cikin hanci ko ba fitowa? Yana fitowa. Suka ce to wannan ya nuna hanci shi ma cikin ƙofofin shi ma waje ne. Idan an zo sai an tabbatar da cewa an shaƙa ruwa an yi me? An fyace. In dai kika yi wannan, wankan janaban ki yayi, in wankan haila ne yayi, in wankan juma'a ne yayi, in wankan istihaba ne yayi. Iya dai kin yi niyya in janaba ne, kin yi niyyar wankan janaba. In haila ne, kin yi niyyar wankan haila. Na'am, niyyar ya ake yin ta? Ba buƙatar sai kin ce Allahumma inni nawaitu ghusl janabati fardu, ba wanda ya dora miki wannan. A cikin zuciyarki, niyya mahalluha alqalb. Muhallin niyya shine me? Zuciya. A cikin zuciyarki, zuciyarki ta kudurce miki cewa wankan janaba zaki. An gane wannan? Wannan ita ce siga da mujzi'a, ta wadatar. Akwai kuma siga da in kina so ki bi due process, in kina so ki bi due process, to in kin zo zaki fara wanke hannayenki. Ki wanke hannunki na dama zuwa idon hannu, ki wanke hannunki na hagu zuwa idon hannu. Musamman idan abin da zaki wankan da shi bokiti ne ko roba ko wani abu wanda zaki rinka sanya hannu kina ɗebo ruwan kina zubawa a jikinki. Ina zaki fara wankewa? Daga cibiyarki zuwa gwiwarki. Na ake so ki fara wanke wannan wurin, ki tabbatar da cewa kin wanke, kin tsaftace shi. To daga nan babu abin da zai sake mai da kenan, ki riga kin kammala. Idan kika yi wannan, to daga nan sai ki yi alwala, ki wanke gabobin alwalanki duka marra marra sau ɗaya. An gane wannan? Idan kika yi alwala, to daga nan sai ki ɗebo ruwa sai ki zuba a kanki. Za ki wanke kanki, ki tabbatar da kin cuccuɗa Dan mata kuna da gashi, yadda zaki tabbatar da ruwan ya shiga ciki, ya isa har zuwa ƙoƙon kayan. Ina fata an gane wannan. In kin zuba sau uku kika tabbatar da ya wanku, ya wadatar. In bai wanku ba, kina iya karawa, ba dole sai kin tsaya sau uku ba. Idan kika yi wannan, daga nan sai ki zo tsagin jikinki na dama, daga cibiyarki zuwa har wuyanki kenan, gefen dama sai ki wanke. Sannan sai ki dawo ki wanke ina? Gefen hagu. Daga nan daga gwiwarki zuwa ƙasa sai ki me? Sai ki wanke gefen dama. Daga nan sai ki dawo ina? Sai ki dawo ki wanke gefen hagu. To wannan kin bi due process saboda samun cikakken lada. Ina fata an gane wannan. Abu ne mai da ake so ki wannan. Amma bai ki samu yin wannan ba, wancan fire brigade approach ɗin ko shi kika yi ya wadatar da ke. Sannan kowanne kika yi a cikin biyun nan, kina kammalawa, matuƙar alwalarki bata warware daga baya ba, ya halatta ki je ki yi sallah idan wankan na farilla ne, kamar wankan janaba, kamar wankan haila, wannan wanka ne na farilla, ba sai kin sake alwala ba, kina iya sallah tare da shi. Allah ta'ala ya samu dace. Yadda sigar wankan janaba take kenan. Sai ce to kuma da gafarta malam, shi kuma wankan haihuwa ya yake? Wankan haihuwa akwai guda biyu. Akwai wankan haihuwa da ake ce wankan jinin biki, shine mace ta haihu, yanzu jinin bikinta ya yi me? Ya ɗauke, za ta yi wanka ta ci gaba da sallah. To shi irin wannan wankan yadda muka faɗi na jaraban nan haka ake yi shi, ba bambanci. Sai dai idan kika zo zaki ne, zaki niyyar cewa wankan haihuwa zaki, ba wankan janaba zaki ba. Wankan haihuwa na biyu shine wankan ruwan zafi da mata suke yi in sun haihu kwana 40. Wata mata ce wai ana so a ƙara kwana 3. Yadda ka san hadisi aka gani a Sahihul Bukhari. Kusan bidiya in ta sami gindin zama har 'yan sunnoni sunnoni da 'yan mustahabbai ake yi mata. Shi wannan al'ada ne. Menene? Al'ada ne. In kun ga yana da amfani ba laifi ba ne, in bai da amfani a watsar da shi ba menene ba, ba laifi ba ne. Al'ada ce, Turawa ba sa yi kuma suna nan lafiyar su kalau, Larabawa ba sa yi, Asia ba sa yi, suwa ke yi? Baƙaƙe. Baƙaƙen ma banda na Turai, baƙaƙen Afirka su suke yi. Baƙaƙen Afirka ma Hausawa da Fulani da sauran ƙabilun da suke tare da su, mu ne muke yi. Ina fata an gane wannan. Inyamurai ba sa yi, kuma ke kokuwa da inyamura, 'ya'yanta bakwai ke wasa ta kada ke, kuma lafiyar ta kalau, ko ba taɓa wankan ruwan zafi ba. An gane wannan? Mace in ta haihu ba ruwan zafi ake so a tara na mata ba. Na sha gaya muku, abinci take buƙata. Me take buƙata? Abinci take buƙata. Da safe a haɗa mata shayi mai kauri, a juye mata rabin gwangwanin madara Peak Milk ko katon cokali na madarar gari, a sa mata guda uku, a sa mata na Milo biyu da na Bournvita da gudi-gudi, a gauraye shayin a tabbatar da ya yi kauri. An gane wannan? A samu biredi mai ɗan laushi-laushi, a toya mata kwai, a mata omelette, inda ɗan plantain duk ba laifi a ɗan hada, in akwai ɗan chips duk ba laifi a ɗan hada. Ina fata mai ci wannan. In akwai liver da kidney duk ba matsala a ɗan hada. In akwai pepper chicken duk daidai ne, ku hada mata, ta cika cikinta ta danne da shayi mai kauri. Ana hada mata da ɗan fruit da 'yan kankana. Da rana a samu pounded yam da miyan vegetable, a samu fresh fish ko cat fish ko salmon ko wani kifi mai hankali a hada mata tare da shi. In dare a samu cow tail ko cow leg da kara, an gane, ta ƙara dannewa da shayi. Kwana 3 za ku ga ta warware. Kamin ranar suna, wallahi ko filin ball aka kai ta za ta iya buga ƙwallo. Mu ne mutanen Afirka, saboda mugunta, kayan bala'i ake tarawa mai jego: ruwan zafi na bala'i, kunun kanwa mai zafin bala'i, barkono mai zafin bala'i, Wata tsohuwa mara tausayi mai zaɓin fin bala'i, tun da asuba za a ɗora ruwan zafi, fikon guda na itace ake tanadawa don a babbaka 'yar mutane. Kaga yarinya karama an babbake ta tun haihuwa farko, ko ina jikinta yayi rashes, yayi roɗe roɗe, sai ka ce a Sahihul Bukhari a gani. Ruwa za a sa ya tafasa, ya tafasa, sannan a je a kai a samu ganyen nim ɗanye ana tsomawa cikin ruwa. Wata tsohuwa na tafkarta, yarinya na ihu, ita kuma tsohuwa tana ta surutun banza da wofi. Ki shiga da kofi, idan ta buga miki kika yi ƙara ta ce rago banza, ci ko kofi ki watsa mata, tunda ita jaruma ce. Ki ga za ta fita da gudu ko ba za ta fita da gudu ba. Ɗan naman ƙauri a kwashe, ɗan ragon suna duk a ɗebe, a haɗa ta da ruwan zafi da wani sake-sake, wai maganin jini. Kai, maganin jini da Allah ku je ku nemo Yahuza suya, ku je A class a samu mata gasasshen kifi na musamman, ku ga jini zai tsaya ko ba zai tsaya ba. Allah ka gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Akwai tambayar da muke ta kare oba nata, in Allah ya kai mu gobe za mu ansa, saboda lokaci ya tafi, saboda ɗalibai su samu damar komawa kan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.